Da farko zan so ka gaya wa masu kallo da sauraro da wa nake tare.
Na. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a baki ɗaya. Yanzu dai ni kaina ni ne Malam Mai Nasara, wanda wasu sun sani na da Malamin Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Haka ne.
Da ina zaune ne a ɗan garin Katsina.
Haka ne. To, Malam Mai Nasara, kuma ɗaya daga cikin manyan malaman Bahagon 'Yan Sanda, ko kuma ce mai gida mana Bahagon 'Yan Sanda gaba ɗaya. Da me kake tafe a wannan kafa tamu?
To, wato abin da nake tare da shi, Allah ya sani, wasu magana ce mai mana tuwo a ƙwaryar daɗewa. Ina son in samu irin wannan lokaci ni magana ko in tsokaci a kai. Allah bai sa yanzu wannan magana da nake so in yi ta wani mutum ce wanda yake namu ne na ɓangaren mu 'yan arewa Jamus baki ɗaya. Wanda kafin in yi magana shi zan mai shi kiɗa wanda yake haka shi. Shi dai wannan bawan Allah shi ne wanda ake nihin wato muricin kan dutse, wanda bai fito ba sai da ya shirya. Kuma sannan shi kainuwa ne shi da shan Allah, ba da shan mutane ba, da shan mutane ne ko ruwa ba a sha ba. Sannan kuma shi wannan bawan Allah dai, kafin in haɗu sunan shi kowa ya san kowa nake nufi, wato shi ne wato Bado, kowa biye shi ruwa zai ci shi, wato ba wani ba ne ba, shi ne ainihin Baban Gida Katuka Mabalwa. To a kan shi ne nake magana saboda akwai matsatsalu da dama waɗanda mu mun san cewa wannan bawan Allah a duk Jamus ɗinmu a yanzu ba mu da kamar shi.
Haka ne.
A cikin masu ra'ayi na damben 'yan arewa baki ɗaya. Da mu masoyan da kuma su 'yan damben duka da ƙungiyoyi sun shaida wannan.
Haka ne.
Cewa ba mu da kamar shi. Idan kuma muka samu rashi na irin su Baban Gida Katuka, to baki ɗayan arewa ta riga ta dargaje, ta lalace.
Haka ne.
Saboda mutum ne shi mai zuciyayyayi kuma yana yi. Ɗan dambenmu waɗanda za ka ga cewa al'amuransu ya kai yadda ake, saboda shi wani abu ne wanda ba wai yana bin wani bare ba a ce wai kamar yadda wasu saura suke yi sai ɗan tashe ake makaza. A'a, Baban Gida Katuka duk ɗan arewa, ɗan damben arewa da sapota kowa ne ya shaida Baban Gida Katuka, wanda ni ɗin nan da nake ma wannan magana, Malam Mai Nasara, a ido na ko a sani na, ni wallahi billahi ban taɓa sanin shi ba. Sai in gana ba ka ko kuma in yan damba sun zauna wuri na magana shi, na san abubuwan da yake. Akwai waɗanda ya ba motoci bila adadin, akwai waɗanda ya ba kuɗi na kuɗi bila adadin a cikin yan damban mu na arewa, wanda ban man iya manta akwai wani lokacin da aka so a karrama shi a Abuja. An yi taro za a karrama Baban Gida Katuka, amma ya ɗaga kai ya kalli Mamman ɗan sai inda ya ce ya zo ya zauna a kujera a cikin Mamman. Aka zo aka yi masa gardama, Allah ya ji kanshi da rahama. Ta go abin da bai taɓa tunani ba, kaga in ba mai zuciyar yin baiwa ba, wallahi babu wanda zai maka wannan.
Haka ne.
To amma shi Baban Gida Katuka ya wuce duk wani wanda ke hange, ko wane ne shi, ko ma daga ina yake. Wallahi wallahi Baban Gida Katuka ya wuce wannan, saboda shi ba irin su ba ne ba saura masu karo karo da rance da ne da ka zo ciki kana leko. A'a, Baban Gida kuɗin shi ne zai ɗauka ya yi abu wanda yake kuma na wa yaro wa yaro, ba irin wanda saura ke yi ba na karo karo ba. Ba haka yake ba.
Haka.
Kuma baya tsayawa ya ce a'a wane ne kaɗai yake ba. Baban Gida dukkan ɗan arewa ya shaida Baban Gida Katuka da baiwa ne, haka Allah ya yi shi, haka Allah ya tura masa. Kuma wannan abubuwa da nake faɗi, wallahi yana faɗin gaskiyar al'amarin abin da ke faruwa ne.
Haka.
Wasu akwai waɗanda ke mai hasada a kan rayuwa da sauran, to shi kuma wanda duk Allah ya ɗaga dama, manzo Allah ya ce mamu kullu zu ni'matin mahsudu da sahibi, dukkan ma'abucin ni'ima ko wata iri ce, to na kusa da shi ma shi ke mai hasada. Amma da yake shi bai wai gaba ya kalli wannan, saboda ya nuna kamar na gaba ne yayi gaba kawai. To wannan hasada kuma ba abin da za ta yi mashi. Mu kuma wannan jin daɗi da kyautatawa ita ta jaza muke neman yadda duk zami mu yi hira ko mu sanan ma duniya irin abin da Baban Gida Katuka yake ciki na alheri akan yan arewa mu.
Haka ne.
Wanda duk wanda ko daidai in dai kaga mutum ya buɗe baki ya yi wani abu tsakanin sapota da ɗan dambe, to sai dai butu.
Haka ne.
Amma a zo a yi abu na a zo a gani a duk ɗan dambe da sapota kudu da arewa da gurin mata kowa ne, kuma tabbatar har da Allah Baban Gida shi ne gwanin mu. Kuma in akwai mai iyawa, ai ana hita hili ana gani.
Ka duba dan ba ka gani, shin wane ne zai fito ya zama zakara? Babu shi na biyan Babangida wallahi.
Malam ne Nasara, na san duniya za ta so in duk wannan firar da kake da kusan za mu iya cewa duniya ce take sauraron ka. To duniya za ta ce, to wai wannan yabon da kake wa shi Alhaji Babangida Katuka, wai menene da menene wanda yake yi wanda har ta kai ga kake wannan yabon nasa?
Wallahi abin da ya sa nake yaban shi saboda ra'ayi ne da na zo iri ɗaya, ni ma ɗan arewa ne, ɗan Jamus, kuma Allah ya haɗa jini na kawai a rayuwa ban taɓa ganin shi ba, amma na ji ina ƙaunar shi a duniya. Domin ita ƙauna da ya bambanta da so, so yana iya ciruwa. Ita kau ƙauna in ka kana ƙaunar mutum, to har abada ko saɓani ko kai dai ƙaunar nan tana nan, ba za ka ji cewa ba ka san shi ba.
To, Malam na Nasara, a taƙaice akwai waɗanda suke ganin cewa ma shi ba Jamus ba ne, su ne Jamawa. Ya kake ganin wannan batu na wanda suke ganin shi ba Jamus ba ne, wato shi ba Alhaji Babangida Katuka Mabola ba Jamus ba ne, kamar su ne asalin Jamus ma? Ya kake ganin wannan batu na sauran Jamawa wanda suke kallon sa a matsayin haka?
Wannan magana gaskiya sharaf biki ce kawai na ɗan adam. Idan Allah ya ɗaukaci bawa, to ta ko ina zai samu suka da hasada. Amma Babangida Katuka ɗan Jamus ne, kuma shi ne Jamus, kuma ba a mai da wani kamar shi. In baka ɗebe ire-iren su Alhaji wane ne Zurmi, su ne waɗanda mun san cewa eh, su ma manya ne a arewa kamar Babangida Katuka. Amma yanzu Jamus a yan ka lura ta nuna ta rabu gida a ɓangaren support. To amma dai mu muna nan inda muke Jamawa ne, ko muna san Babangida Katuka, kuma wanda duk zai ce ba Jamus ba ne ba, wallahi tallahi ƙarya yake, kowane ne. Alhaji Babangida Katuka Jamus ne, cikakken Jamus, haifaffen Jamus, ba na haye ba, ba na haye ba ne ba shi, a'a, haifaffen ta ne.
To Alhaji Malam na 'yan Nasara, akwai raɗe-raɗin da muke ji daga wani wuri, irin wato tunzurawa ko in ce wato kora da hali da kuke wa shi Alhaji Babangida Katuka ma, ku Jamawa kenan kuke masa. Ana jin raɗe-raɗin ma kamar in kuka sake ma zai bar Jamus ɗin. Ya kuke ganin in ya bar Jamus ya koma wani ɓangare, kudu ko Gurmaɗa?
To hakika ran da aka ce ba Babangida Katuka ya koma gurin maɗa kudu ya ba arewa, wallahi tallahi mun roshe baki ɗaya, arewa ta mutu, babu sauranta. Magana Allah kenan. Duk inda Babangida ya koma, wallahi ya an kashe arewa baki ɗaya, dan ba mai iya ɗaukar dahin da yake ɗauka. Kowane ne bai iya ɗaukar dahin shi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Ita kuma babu wani duk wanda zai ce wa abin nan Babangida. Kuma mu a matsayin mu na ɗan arewa ma muna mai ƙara ba shi haƙuri da ya haƙuri da duk abin da zai je dawo dai ya haƙuri da wannan, domin shi inna Allah ma sabiri, Allah na tare da mai haƙuri.
Haka ne.
To ya haƙuri mu wannan abin, ya zaman shi a inda yake. Dan Allah dan Allah, mu ba ma fatan mu yau ma ya buɗe baki ya ce zai iya komawa wani wuri. Ai hankalin mu ba zai kwanta ba, zai abin nan ba, saboda mun san babu wanda zai iya mana abin da yake mu, babu shi wallahi.
Abu na kusa da na ƙarshe, Malam Nasara, na san kai Jamus ne kuma akwai Jamawa. Ya kake kallon irin kyautatawa da shi Alhaji Babangida yake wa sauran 'yan dambe da sauran Jamawa, duk da cewa ba wai yana fitowa ya yi ba ne a idan mutane, wani abu ma kila baka sani? Ya kake ganin irin wannan kyautatawa da yake? Abin yana isowa gare ku, kuna jin labari, ko kuma dai ya abin yake?
To hakika ni labarin da zan ce in samu wani lokaci sai in mun hau irin waya haka, ka shiga cikin WhatsApp wani abu, ka riƙa ganin wasu abubuwa. Wani kuma labarin zai zo cewa Alhaji Babangida Katuka ya yi abu kaza a ɗan na arewa. Saboda haka muna labari gwalgwado na wasu abubuwan waɗanda muka sani. Akwai ma kyautar da zai yi wanda ai ba a ma filin yake yin ta ba. Dan ba ƙaramin takadiri, ko yanzu kwanan nan ai Autan Mamma ya zo Katsina. Kuma Autan Mamman da ya zo Katsina, gwalgwado muna nan mun ji irin alherin ta gomashin da ya mashi a nan Katsina, wanda ya tura mashi wani abu wanda ba sai na faɗa ba. Amma ya zo Katsina, mun tabbatar da wannan, kuma mun zauna da shi Autan Mamman, mun yi maganganu masu ma'ana, masu muhimmanci akan ba Katuka. Saboda haka kaga mu muna da tabbacin cewa Alhaji Babangida yana yin taimako yadda duk yadda ba a tunani a dukkan.
Damben da ke arewa. Wanda aka ba mu da wani abu sai a matsayinmu na almajirai mu taya shi da addu'a da Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kare mashi dukkan wani sharri gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ubangiji Allah ya tsarkake shi, ya ɗaga shi sama.
Abu na ƙarshe, me ya fatan ka ga Jamus gaba ɗaya?
Bukata na da Jamus da Musa Potas ɗin da 'yan damben dukkanmu, ina fatan kanmu ya haɗu wuri guda, kuma mu zama cewa mun zama tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya, mu daina hangen wane ba kowa ba ne. A'a, wanda duk ya ce ma wani ma ba shi ba kowa ba ne ba, shi ne ba kowa ba. Mu tsaya mu cewa idan Alhaji Babangida ya ma Jamus wani abu, to gaba ɗayan mu ne muka yi wannan abu. Amma kan mu hangi cewa wai Alhaji Babangida bai isa ba, ko kuma wasu maganganu a ce ya yi kaza ya ɗin, wannan duk ba shi ba ne. Ka ban ma Allah lamarin shi, ka baiwa daban take. Allah ke ma mutum irin baiwa wanda kai bai baka isa ba, kowa da irin yadda Allah ya halicci Babangida mai hannun baiwan ne, kuma zai yi ta kuma yi yake. Saboda haka wata mutanen mu mu haɗa kai, mu yi haƙuri. Babangida ka tuka ba kamata ya ma mu ce shi muka tsora a matsayin ciyaman na ƙasa baki ɗaya a yanzu wannan iskar mai.
To Alhaji Malam na 'yan Nasara, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara tuntuɓar ka domin ƙara ji daga gare ka. Muna godiya, Malam na 'yan Nasara.
Alhamdulillah, na gode.
To, madalla.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hello.